Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wasu hadisai wanda suke nuna mahimmancin yin hidima ga iyali. An ruwaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, wanda bai wofintar da abu uku ba, to shi mumini ne na haƙiƙa. Waɗannan abubuwan kuwa su ne: wanda yake yin hidima ga iyali, sannan kuma wanda yake taimakawa talakawa. Na uku kuma shine wanda yake cin abinci tare da mai yi masa hidima. A wata wasiya kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wa Imam Ali alaihi salam yana cewa, babu mai yi wa iyalinsa hidima face siddiƙi ko shahidi ko kuma muminin da Allah yake nufinsa da alkhairi. Ya kai mai gida, ka sani cewa hidiman gida ba wai ya ta'allaka ba ne ga mata kawai. Ya kamata a ce kana ware wasu lokuta kana taya ta hidimar gida, kamar in baka da abin yi ko kuma lokacin da ka samu hutu. To ji hakan zai sanyaya mata rai kuma zai nuna mata cewa ka damu da ita sannan kuma kana tausayinta. Insha Allah iya abin da zan iya kawowa kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo mu domin jin ci gaban me muke tafe da shi, sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Zainab Abdullahi.